الأتمان الأكملان على خير خلق الله. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين في كتابه شرح أصول الإيمان، قال: أسس العقيدة الإسلامية. الدين الإسلامي كما سبق عقيدة وشريعة، وقد أشرنا إلى شيء من شرائعه وذكرنا أركانه التي تعتبر أساسا لشرائعه. أما العقيدة الإسلامية فأساسها الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. وقد دل على هذه الأسس كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وفي كتاب الله تعالى يقول الله: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ويقول في القدر: إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول النبي صلى الله عليه وسلم مجيبا لجبريل حين سأله عن الإيمان: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. رواه مسلم.
Mala ya ce usul aqidatul islamiyya, wato shishike na aqidar musulunci ko shika-shikai na aqidar musulunci. Shi addinin musulunci kamar yadda ya gabata a baya, aqida ce da kuma shari'a. Abinda ake nufi da aqida, kudurin zuci, kamar yadda da kaɗaitakar Allah, samuwar mala'iku, manzanni, yadda da tashin kiyama, yadda da cewa akwai wuta akwai aljanna, da wannan kuduri ne na zuci. Wannan ita ce aqida. Daga akada ya aqidu aqdan ne, kamar mutum ya daura wani abu ko ya kulla wani abu. Wa qad asharna ila shay'in min shara'ihi. Malaka mun ambaci wani sashi na shari'o'in musulunci, wa zakarna arkanahu allati tu'tabaru asasan li shara'i, ko mun ambaci rukunansa wanda ake kidaya su ko ake lura da su a matsayin su ne suke na musulunci. Amma al-aqidatu al-islamiyya wa ususuha al-iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Wannan su ne usus na aqidar musulunci: imani da Allah, imani da mala'iku zuwa ƙarshe. Kuma abin da ya nuna haka din littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ta fuskar littafin Allah, laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Wannan aya ta ambaci guda biyar cikin rukunan imani, sune imani da Allah, man amana billahi kenan, sannan imani da ranar tashin kiyama wal yawmil akhir, imani da mala'iku wal mala'ika, imani da littattafai wal kitabi wan nabiyyin, kuma imani da annabawa. Cikon na shida shine Allah ya ambace shi a wata sura ta daban, a inda yake inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Kowane irin abu mun halitta shi ta hanyar kaddarawa, wato mun kaddara abun sannan kuma halittar ta zo ta tabbata gwargwadon yadda muka kaddara, yadda muka tsara. Wannan ta fuskar ayoyi kenan. Ta fuskar hadisai kuwa, kuna sanar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba da amsa ga mala'ika Jibril da ya tambaye shi game da imani, ya ce al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wanda hadisi ne da Imam Muslim. Waɗannan su ne rukunan musulunci imani guda shida. A can ɗazu an yi bayanin rukunan musulunci guda biyar. To akwai bambance-bambance tsakanin waɗancan rukunai da waɗannan. Bambanci na farko da za mu iya gani, rukunan musulunci dukkaninsu abubuwa ne na zahiri, ko dai wanda baki zai furta kamar kalmar shahada, ko wanda gabbai za su aikata kamar sallah da gabbai ake aikata, abu ne na zahiri, ko zakka abu ne na fili don alaƙa ce tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Sannan kuma ga azumi na watan Ramadan wanda ibada ce jama'iyya, ibada ce da taron jama'a suke yi gaba ɗaya. Wani mutum baya kaɗaita da azumin sa shi kaɗai, ya ce yau na ga wata kuma zan yi.
Dole sai da sauran jama'a musulmi. Sannan kuma ga aikin haji wanda shi ma tare da sauran musulmi. Ma'ana dai za ku lura da rukunan musulunci dukkanin su ayyuka ne na zahiri, al'amal az-zahira. Amma rukunan imani ko dukkan su gaba ɗaya al'amal al-batina ne, ayyuka ne na batini. Domin yadda da Allah wani abu ne da ke cikin zuciya, yadda da kadaitar Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da wannan a zuciya yake ba a fili yake ba. Wannan ɗaya daga cikin bambance-bambancen da ke tsakanin su kenan. Waɗancan al'amal zahira ne, waɗannan kuma al'amal al-batina. Sannan wani bambancin zai ƙara fitowa nan gaba a cikin sharhin da zai wa kowanne, dan yadda ya ambace su haka a jumlace, zai kuma ambace su ɗaya ɗaya da ɗan sharhi da bayani da buga misali, kamar yadda za mu iya gani.
الإيمان بالله تعالى. الإيمان بالله يتضمن أربعة أمور. الأول الإيمان بوجود الله تعالى، وقد دل على وجوده تعالى الفطرة والعقل والشرع والحس. أما دلالة الفطرة على وجوده فإن كل مخلوق قد فطر على الإيمان بخالقه من غير سبق تفكير أو تعليم، ولا ينصرف عن مقتضى هذه الفطرة إلا من طرأ على قلبه ما يصرفه عنها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. رواه البخاري.
Na farko dai imani da Allah. Idan an ce imani da Allah to ya ƙunshi ababai guda huɗu: imani da samuwarsa, imani da kasancewarsa rabbu, imani da kasancewarsa ilahu, imani da sunayensa da sifofinsa. Sunaye da sifofi duk abu ɗaya ne. To idan ka haɗa waɗannan ya zama ababai guda nawa kenan? Guda huɗu. Yaddar mutum akwai Allah wato ta ƙunshi waɗannan ababai guda huɗu. To zai ɗauke su ɗaya ɗaya. Al-imanu billahi yatadammanu arba'ata umur, wato iman da Allah ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Na farko al-imanu bi wujudillah, mutum ya yadda akwai Allah din. وقد دل على وجوده تعالى الفطرة والعقل والشرع والحس. Abin da ke nuna samuwar Allah shine waɗannan ababai guda huɗu. Na farko fitra, tsarki na musulunci da Allah ke halatta musu yake halittar dan adam kai. Na biyu al'aqlu, lafiyayyen hankali wanda bai gurɓata ba. Abu na uku ash-shar'u, dalili na shari'a, Qur'ani ko hadisi ingantacce. Abu na huɗu al-hiss, dalili na a taba da hannu ko a gani da ido, shine al-hiss. Domin duk lokacin a ce akwai abu kaza, yanzu misali wani ya shigo ya ce wanda yake karanta wannan littafin ake fassarawa shine Malam Ibrahim Disina. Abokin zancen sai yana nan cikin masallaci sai ce me dalilin ka? Yanzu shi me dalilin sa cewa Malam Ibrahim ke karanta? Ganin ido, ba gashi ba ana ganin sa. Wannan ya zama dalilin is. Da abin da ido zai gani ko hannu ya taba a ji abu a gane mai tauri ne ko mai kaushi shine mai alhis. To waɗannan dalilai guda huɗu duk suna nuna akwai Allah: fitra, hankali, shari'a da kuma alhis, duk suna nuna akwai Allah. To zai ɗauke su da amma dalalatul fitratu ala wujudihi, dalili na fitra, tsarki da ake halittar dan adam cewa akwai Allah, fa inna kullu makhluqin qad futira ala al-iman bi khaliqihi min ghairi sabqi tafkir aw ta'lim. Dukkan wani abin halitta an ɗabi'antar da shi, an halicce shi a bisa ga yin imani da mahaliccinsa, tunda zai tashi a zuciyarsa yana jin baki yayi kansa ba ya sallama baki yayi kansa. Zai tashi kuma a zuciyarsa ya tabbatar ba iyayensa suka kera shi ba, ya san wannan. To amma kuma ya san haka kawai ba haka kawai ya faru ba, dole akwai mai halitta. To dan adam an halitta shi kan wannan fitar yadda da cewa akwai wanda yi ni, ko da bai taba ganin shi da ido ba, ko da ba zai iya faɗin garin su ba, amma dai ya yi dai akwai wanda yi. Wannan fitra ce da Allah ya halitta dan adam kai. Min irin abin baya buƙatar tsayawa mutum ya dogon tunani au ta'limu ko a karantar da shi kan wannan. Wala yanfarifu an muqtada hadhihi al-fitra, ba wanda zai kaucewa abin da fitra ɗin nan ta hukuntar ta zartar ne yadda da cewa akwai al-khaliq, illa man tara ala qalbihi ma yasrifuhu anha, sai fa wanda wani abu ya tsarsu akan zuciyarsa irin abin da zai iya kawar da zuciyarsa daga kan wannan aqidar. In fitra ta samu tangarda to shikenan.
Saboda da muka ce haka ne kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ma min mauludin illa yuladu ala fitra. Dukkan jariri ana haihuwarsa ne akan fitra. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa biyu ne ke yahudantar da shi ko su kiristantar da shi ko su majusantar da shi. To a nan faɗin manzo Allah cewa ma min mauludin illa yuladu ala fitra, dukkan jariri ana halittar sa akan fitra. Su malamai sun yi saɓani, shin fitra ita ce musulunci ko kuma wani istidad, wani kimtsi ne da shiri da Allah ya halitta dan adam a kai, wanda in an ƙyale shi kaɗai ba a yi masa da'awa ba ma musulunci zai yi? Waɗansu suka ce fitra ita ce musulunci. Suka ce a cikin wannan hadisi manzo Allah ya ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisani, sai dakata a nan, amma bai ce ba aw yumuslimani, ma'ana ba su suke a ce tunda alal fitra ne ba buƙatar kuma su musuluntar da shi. A ce fitra da ita ce mai yau wanda ita ce hujjar su, suka ce fitra ita ce musulunci. Waɗanda kuma suka ce a fitra ba musulunci ba ce ba, fitra halitta ce, wato wani kimtsi ne da shiri da Allah ke halittar dan adam akai, wani haske ne a ɗabi'ance Allah ke ɗabi'antar da dan adam akai, wanda inda za a ƙyale shi kar ya ji sharri, kar ya da sharri, to musulunci zai koda ba kira shi zuwa ga musulunci. Da ya ga musulunci zai ba sai ka ce zo mu tafi ba, amma da sharadin kar ya ji sharri, kar ya da sharri, domin ganin sharri da idan sa abin da ke iya dakushe wannan mai fitra din. Ina ba za mu fahimta. Jin sharri da labari wannan wani abu ne, ganin sharri a aikace wannan wani abu ne da zai iya rikita wannan fitrar ta. To a ce fitra din wani abu ne ba musulunci ba, musuluncin daban, fitra din daban. Dan ya ce fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim. Wato fatara an-nasa alaiha bi ma'ana khalaqa an-nasa alaiha, ay bi ma'ana taba an-nasa alaiha, Allah ya ɗabi'antar da mutane akan wannan fitra din. Da aka ce la tabdila li khalqillah, kar ku musanya halittar Allah. Kaga sai aka sanya wa fitra suna mai halitta, la tabdila li khalqillah, kar ku musanya halittar Allah. Musulunci ko za a ce masa halittar Allah? Sai dai a ce hukunci da Allah ko wahayin Allah ko wani abu makamancin haka, amma ba za a ce masa halittar Allah ba. La tabdila li khalqillah zalika dinul Qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Sai fitra mutum na iya gurbata ta. Da haka Allah ce la tabdila li khalqillah. Wannan jumla ce khabariya amma ma'ana hal insha. Dan lokacin da kake la tabdila li khalqillah labari kake ba a musanya halittar Allah, amma ma'anar wannan la tubaddilu khalqallahi, wato insha, wato jumla ta khabariya amma ma'anaha al-insha. Jamil jiddan. Wannan abin da yake nufi kenan, la tubaddilu khalqallah.
وأما دلالة العقل على وجود الله تعالى فلأن هذه المخلوقات سابقها ولاحقها لا بد لها من خالق أوجدها، إذ لا يمكن أن توجد نفسها بنفسها، ولا يمكن أن توجد صدفة. لا يمكن أن توجد نفسها بنفسها، لأن الشيء لا يخلق نفسه، لأنه قبل وجوده معدوم، فكيف يكون خالقا؟ ولا يمكن أن توجد صدفة، لأن كل حادث لا بد له من محدث، ولأن وجودها على النظام البديع والتناسق المتآلف والارتباط الملتحم بين الأسباب ومسبباتها وبين الكائنات بعضها مع بعض يمنع منعا باتا أن يكون وجودها صدفة، إذ الموجود صدفة ليس على نظام في أصل وجوده، فكيف يكون منتظما حال بقائه وتطوره؟
Jamil. Dilala ta hankali, wancan mun ambaci dalili na ne na fitra, mun yadda akwai fitra, to fitrar dan adam kuwa za ta jagoranci shi cewa lallai akwai Allah. Sai kuma hankali, lafiyayyen hankali ma zai jagora dan adam cewa akwai Allah. Shine cewa amma dalalatul aqli ala wujudillahi ta'ala fa li'anna hadhihi al-makhluqat, waɗannan ababen halitta da muke gani, mutum da aljan da dabbobi da duwatsu da ruwaye da sauransu, sabiqaha wa lahiqaha, waɗanda suka shuɗe a da da waɗanda za su zo nan gaba. As-sabiq wanda ya wuce baya, al-lahiq wanda ke tafe nan gaba. La budda laha min khaliq, dukkanin su dole suna da mahalicci.
Awjadaha, wanda ya samar da su. Idh la yumkinu an tujida nafsaha bi nafsiha, dan ba shi yiwa halittu ɗin nan su samar da kansu da kansu. A ce bishiya ita ce kanta, kifi shi ya kansa, dan adam shi ya kansa, rago shi ya kansa, tunkiya ita ce kanta, ba zai yiwu ba. Ba shi yiwa su samar da kansu da kansu. Wala yumkin an tujada sudufa, ba shi yiwa kuma a samar da su kawai bisa ga dace, kawai ka tafi aka gansu ba wanda ya yi, ba zai yiwu ba. Ina fata mu fahimta. Yanzu nan gurin muna cikin masallaci, sai ma ga an jeho wani abu, za mu ce dutse ya shigo da kanshi ko za mu nemo ya jeho shi? Wani ya tashi ya ina ka a leƙa nake yanzu waje mace ina son ka kawai bisa ga dace ne ya faɗo da kansa. Hankali ba zai da wannan ba. To ya za a waɗannan halittu da ruwaye da duwatsu da sama da ƙasa a ce bisa ga dace kawai suka samu da kansu, ko incident ne kawai dace, ba tare da kaddarawa ba, ba tare da mai yi ba, ba zai yiwu ba. Yace wala la yumkinu an tujida nafsaha bi nafsiha li'anna shay'a la yakhluqu nafsahu. Mun ce ba za su iya samar da kansu da kansu ba dan abu baya yin kansa da kansa. Li'annahu qabla wujudihi ma'dum, domin kafin a samar da shi ai da babu shi. Kaifa fa kaifa yakunu khaliqan, to babu kuma ya zai zama mahalicci? Kaga ba zai yi ba kenan. Wannan duk hankali ya yarda da wannan, da hankalin mamuni da hankalin kafiri ya kamata ya yarda da wannan. In kaga hankali bai yarda da wannan ba, to hankalin baya da lafiya. Wala yumkinu an tujada sudufa, ba shi iya yiwa a samar da su katibis ba tare da tsarawa ba, ba tare da mai halitta ba. Li'anna kullu hadithin la budda lahu min muhdith, domin duk wani abu da ya faru to akwai wanda ya fara da shi. Yanzu nace in kaga dutse to akwai wanda ya jeho shi, in kaga sawu to akwai wanda ya wuce ta wajen, in kaga rami akwai wanda ya haka ramin, amma ba yiwa rami yayi kansa da kansa. An gane ko? Wa li'anna wujudaha ala hadha an-nizam al-badi' domin samar waɗannan halittu a bisa ga wannan tsari mai ban kai shine al-badi' wa tanasuk al-muta'alaf, da wannan zubi al-muta'alaf wanda ya dace da juna, domin za ka ga kowace bishiya da tsawonta ya dace da ita, daidai yawan rassanta, daidai yawan ke cikin itacen da yake kasa. Bayan da za a yi rassan su yawa kaga kuma itacen ya zama siriri. Ina fata mu ita. Idan rassan suka yi yawa suna da nauyi, to kuma gindin itacen sai zama ne babban kato ce wanda zai ɗaukan wannan nauyi. Babu yadda za a yi kaga ƴaƴa ko na lemo ko na ayaba da yawa kuma ya zanto abin da yake riƙe da su kuma ɗan siriri, ba zai yiwu ba. Shi ma sai ya yi kauri gwargwadon yadda ya dace da ɗaukan wannan nauyin. Ina fata mu yadda. Wannan shine at-tanasuk, zubi al-muta'alaf wanda ya dace da juna, wanda da ka ganshi kaga ya dace da juna, zubin da kasa ke kai ya dace da ita. An gane ko? Ba shi iya a samu wannan tsari mai ban sha'awa irin wannan, wal irtibat al-multaham, da kuma alaka, shine al-irtibat, da alaka al-multaham, hadaddiyar alaka bain al-asbab wa musabbabatiha, tsakanin sababi da abin da yake haihuwa daga sababin. Me za mu ce wannan? Ko akwai sababi akwai da yake haifuwa daga sababi. Yanzu kamar saukar ruwan sama sababi ne na fitowar tsirrai. Fitowar tsirrai, wato ruwan sama ya zama sababi, fitowar tsirrai ya zama mai almusabbab. Ina ba za ku fahimta abin da ke haihuwa daga mai sababi. Duk lokacin da aka hura wuta a murhu, sai aka ɗauko tukunya da ruwa sai aka ɗora. Wannan wutar ita ce sababi, tafasar ruwan kuma shine mai al-musabbab. Kaga akwai alaka tsakanin kowane sababi da mai da al-musabbab. Babu yadda za a yi mu samu wannan alaka mai ƙarfi tsakanin al-asbab wal musabbabat wa bainal kainati ba'dha ma ba'd, ko mu samu wannan alaka mai ƙarfi tsakanin halittu sashin su da sashi, zan to mabukatan juna. Samuwar wannan gaba da yamma umman abbatan yana hani, yankakken hani an yakuna wujudu hasudufa, a ce waɗannan ababai samuwar su kawai ya faru ne bisa ga dace ko katibis kawai aka yi, ba tsara su aka yi ba, ko ba mai su, ba zai yiwu ba. Idil mawjudu sudufa laysa ala nizamin, domin duk abin da aka samar da shi ba tsari to baya da tsari. Za ka ga duk abin da aka samar da shi bisa ga katibis to za ka ga baya da tsari. Yanzu misali ana aikin gini, sai mota ta kawo block a kura guda. Lokacin da mutane suke saukewa za ga ana ɗora su ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Ɗoran da za a yi musu kuma ba zai tsoro da yawa ba yadda za su faɗi da kansu, kuma ko da ɗaya kan ɗayan za a riƙa sassafa su da juna.
To wannan dan saboda su suka yi mai su suka samar da kansu ko ne samar da su? Tun da wani ya samar da su sai suka yi tsari. Amma a ce rashin sa aka yi mota ta zo karya kwana, sai ta zame ta faɗi, sai ta sauye bulo din, ya zai wani zai hawa kan wani? Duk abin da yake ba mai yi za a kai su faran rafatan babu tsari. Tsarin halittu ɗin nan ya nuna ko wanda ya yi su, domin da ba wanda ya yi su da ba za su samu tsari ba. Yana ba za mu fahimta. Shi ne ke cewa duk abin da aka samar da shi su ba tare da niyya ba, to bayan da za ka gan shi ala nizam. Laysa ala nizam, ba za ka gan shi akan tsari ba. Fi asli wujudihi, a asalin samuwarsa. Fa kaifa yakunu muntaziman hala baqa'ihi wa tasawwurihi? A asalin samuwar abu bai samu tsari ba, to sai ya ci gaba da ɗorewa kuma a tsare, ba zai yiwu ba. Amma duk abin da aka samar da tsari a asalin samuwarsa, to wanda yake son ya ci gaba da tsarin shi ne rinka kula da tsarin su dan ya dore akan tsarin. To shi yasa sama da kasa da ruwa da halittun mutane da suke tafiya kan tsari, saboda wanda ya samar da su yana kula da su. Da haka ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka ga wani cikas ba a cikin halittar Allah, dan yana kula da kayansa. Yadda ya samar da shi a tsare kuma shine zai ci gaba da kula da wanzuwar wannan abu a tsare har zuwa lokacin da ya ga dama wargaza shi, wargaza shi da kansa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذا لم يمكن أن توجد هذه المخلوقات نفسها بنفسها ولا أن توجد صدفة، تعين أن يكون لها موجد وهو الله رب العالمين.
Idan ko waɗannan halittu ya zanto ba za su iya samar da kansu da kansu ba, kuma yadda a samar da su sudufatan, wato bisa ga dace kadai, ta ayyana an yakuna laha mujid, to ya zama tilas a samu mai samar da su, wa huwa Allahu rabbul alamin.
وقد ذكر الله تعالى هذا الدليل العقلي والبرهان القطعي في سورة الطور، حيث قال: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، يعني أنهم لم يخلقوا من غير خالق ولا هم الذين خلقوا أنفسهم، فتعين أن يكون خالقهم هو الله تبارك وتعالى. ولهذا لما سمع جبير بن مطعم رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ سورة الطور فبلغ هذه الآيات: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. وكان جبير يومئذ مشركا. قال: كاد قلبي أن يطير، وذلك أول ما وقر الإيمان في قلبي. رواه البخاري مفرقا.
Mumtaz. Yace Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan dalili na hankali, ad-dalil al-aqli wal burhan al-qat'i, da wannan yankakkiyar hujja a cikin suratul Tur, a inda ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin an halitta mutane ne ba tare da komai ba, ba tare da mai halitta ba, kawai suka samu kansu? Duk mai hankali zai ce a'a. To am humul khaliqun, ko su ne suka halitta kansu da kansu? Anan ma duk mai hankali zai ce a'a. To idan ba na farkon ba ne, ba na biyun ba ne ba, to ko babu wani abu sai na uku, shine akwai mahalicci da ya halitta. To wannan mahalicci shine Allah. Yani annahum lam yukhlaqu min ghairi khaliq, abin da ba halitta su ba tare da mahalicci ba, wala hum alladhina khalaqu anfusahum, ba kuma su suka halitta kansu da kansu ba. Fata'ayyana an yakuna khaliquhum huwa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya zama tilas a yadda cewa mahaliccin su shine Allah ta'ala. Malaka wa lihadha lamma sami'a Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u surat at-Tur, wato Jubair ibn Mut'im yayin da yaji manzo Allah yana karanta suratul Tur har ya kawo faɗin Allah ta'ala am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Wa kana Jubair yawma idhan mushrikan, a wannan lokaci shi Jubair bin Mut'im yana kafiri bai musulunta ba. Qala ya ce ka da kalbi an yatira, zuciyata sai dai kamar ta tashi sama, wato ta jikina ya tsage ta fita saboda tasirantuwa da abin da na ji na wannan hujjojin. Wa zalika awwala ma waqara al-iman fi qalbi, wannan ko shine farkon lokacin da imani ya tabbata a cikin zuciyata. Ma'ana wannan aya ta ja hankalin sai ce to lalle kuwa akwai mahalicci shine Allah, to lalle kuwa wannan mahalicin shi ya cancanta aiwa bauta. Rawahu al-Bukhari mufarraqan, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi amma ba a hada wuri guda ba, kamar malam ya hada riwayan ne Dan ya bayar da hujja, amma ya kawo ta a wurare daban-daban. Na'am.
ولنضرب مثلا يوضح ذلك، فإنه لو حدثك شخص عن قصر مشيد أحاطت به الحدائق وجرت بينها الأنهار وملئ بالفرش والأسرة
والأسرة
وزين بأنواع الزينة من مقوماته ومكملاته، وقال لك إن هذا القصر وما فيه من كمال قد أوجد نفسه أو وجد هكذا صدفة بدون موجد، لبادرت إلى إنكار ذلك وتكذيبه، وعددت حديثه سفها من القول.
سفها.
سفها من القول. أفيجوز بعد ذلك أن يكون هذا الكون الواسع بأرضه وسمائه وأفلاكه وأحواله ونظامه البديع الباهر قد أوجد نفسه أو وجد صدفة بدون موجد؟
Yace mu buga wani misali da zai fitar mana da wannan abu sarari. Law haddathaka shakhsun an qasrin mushayyad, da wani mutum zai baka labarin wani gida da aka gina. Alqasru shine babban gida wanda yake ya wuce gidaje na gama garin mutane, kamar dai gida na sarauta ko kuma gida na gwamnati, gida na hukuma. Yanzu kamar federal secretariat zaka iya ce mata qasr, Government house zai iya zama ƙasar, gidan sarki ma zai iya zama ƙasar, da dukkan wani gida da ya kama da wannan. Palace ne kawai a turanci, palace shine ƙasar. Da mutum zai zo baka labarin wani kasaitaccen gini mushayyad wanda aka haɓaka shi ko aka gina shi, an gane ko, a haɓa bihil hada'iq, gonaki da lambuna suna kewaye da shi, wajarat bainal anhar, ga ruwa ya gudana a tsakanin wannan lambuna da suke kewaye da gidan, wa muli'a bil furush wal asirra, kuma an cika shi da shimfiɗu da gadaje. Al asirra jam'i na sarir, gado kenan. An cika shi da shimfiɗu da gadaje. Wa zuyyina bi anwa'iz zina, kuma an yi masa kwalliya da nau'ika nau'ika na kayan kwalliya da ado, min muqawwimatihi wa mukammilatihi, cikin abin da za su sa masa kimar ta karu shine muqawwimatihi wa mukammilatihi, da ababen da za su kara wa gidan kamala, ya ƙara kwarjini. Aka samu gida a irin wannan tsari. Wa qala laka, wani ya zo sai ya ce da kai, ai inna hadha al-qasra wa ma fihi min kamalin, ai wannan kasaitaccen gida da kake gani da abin da ke cikin sa na kamala, kada aujada nafsahu, ai gidan shi ya kansa da kansa, aw wujida haka za tudfa bidun mujib, ko kuma haka kawai aka waye gari da kuma zai da nan wurin kuma ne kawai aka waye gari aka yi ka tibis kawai aka yi bisa ga dace kawai sai aka ga gida da irin wannan kasaitaccen abu bidun mujib, ba wanda ya samar da shi, ba wanda ya yi shi. Wala ce da hakan ta faru labatar ta ila inkari zalika, da ka yi gaggawar inkarin wannan labarin, kace kai baka yarda da wannan, ƙarya ne, wa takzibihi, da ƙaryata shi, wa adatta hadithahu safa'an min alqawli, da ka kida ya zancensa a matsayin wautar zance, as-safahu wauta kenan. A fa yajuzu ba da zalika an yakuna hadha alqawl wasi. To yanzu duk bayan wannan dan gajeren labari da muka baka a matsayin misali, zai iya halatta a hankalin mai hankali wannan duniya, sararin duniya da yalwarsa da muke gani, bi arzihi wa sama'ihi, samansa da kasansa, wa aflakihi, da tauraransa, wa ahwalihi, da halayen da duniya take ciki, zafi, sanyi, ruwan sama, kamfar ruwan sama shine wato fari da sauran abubuwa, wa nizamihi al-badi'i al-bahir, da tsarinsa mai bankaye mai ɗaukar hankali shine al-bahir, abin da ke fulgar hankalin mutum. Kada a jadda nafsahu, yanzu nan ya samar da kansa shi da kansa, sararin duniyar nan ta samar da kansa da kansa, aw wujida sudufa bidun mujib, ko kawai haka aka tashi a ga duniyar ba wanda yi ta ba, ba zai yi a ce akwai wanda yi ta ba. Kaga hankali ba zai da wannan ba. Wannan duk yana so ya ce mana dalili na hankali ya kamata ya yarda cewa akwai Allah. Bayan dalili na fitra ya yarda akwai Allah, dalilin hankali ma zai yarda akwai Allah. To daga nan sai dalili na shari'a.
وأما دلالة الشرع على وجود الله تعالى فلأن الكتب السماوية كلها تنطق بذلك، وما جاءت به من الأحكام المتضمنة لمصالح الخلق دليل على أنها من رب حكيم عليم بمصالح خلقه، وما جاءت به من الأخبار الكونية التي شهد الواقع بصدقها دليل على أنها من رب قادر على إيجاد ما أخبر به.
Yace amma dalilin shari'a bisa ga samuwar Allah, fali'anna al-kutub as-samawiyyata kullaha tantiqu bi dhalik, ko mu ce kullaha ko mu ce kulluha, duk ɗaya ne a larabci.
Mun ce kullaha ya zanto badal na al-kutuba as-samawiyyata kullaha, ya zama badal ne na ce. Mun ce kulluha tantiqu, wato bali anna al-kutuba as-samawiyya, wannan duka gaba ya zama inna da ismuha. Kulluha tantiqu sai zanto fi mahalli khabari inna kenan, khabari anna kenan, ko jumlar gaba ɗaya ta zama fil mahalli kenan. Kulluha tantiqu bidhalika, dukkan littattafan da aka saukar daga sama sun yarda akwai Allah. Zaga wannan ai shari'a ce, da Taura da Injila da Zabura da Qur'ani duk sun yarda akwai Allah. Wa ma ja'a fihi min al-ahkam al-mutadammina li masalih al-khalqi, abin da su littattafan suka zo da shi na hukunce hukunce wanda suka ƙunshi maslahar halitta, dalilun ala annaha min rabbin hakimin alimin bi masalih khalqi, dalilin ne kan cewa hukunce hukuncen sun gangaro ne daga Ubangiji mai hikima masani dangane da maslahar bayinsa. Wa ma ja'a fihi min al-akhbar al-kawniyya, abin da littattafan da suka zo da su na labarin sararin samaniya na halitta, allati shahida al-waqi'u bi sirqiha, wanda waqi'in rayuwa ne wanda gobe ya nuna gaskiyar labarin, dalilun ala annaha min rabbin qadirin ala ijadi ma akhbara bih, dalili ne bisa ga cewa abin ya zo ne daga Ubangiji mai kaddara mai iko ala ijadi ma akhbara bihi, bisa ga samar da abin da ya ba da labarin cewa zai samar. Ma'ana dalilai dai na shari'a sun fi ƙarfin kidayawa cewa akwai Allah. Sai dilalatul his.
وأما أدلة الحس على وجود الله فمن وجهين: أحدهما أننا نسمع ونشاهد من إجابات الداعي وغوث المكروبين ما يدل دلالة قاطعة على وجوده تعالى. قال الله تعالى: ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له. وقال تعالى: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. وفي صحيح البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن أعرابيا دخل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلك المال وجاع الإيال، فادعوا الله لنا. فرفع يديه ودعا فصار السحاب أمثال الجبال، فلم ينزل عن منبره حتى رأيت المطر يتحادر على لحيته. وفي الجمعة التالية قام ذلك الأعرابي أو غيره فقال: يا رسول الله، تهدم البناء وغرق المال، فادع الله لنا. فرفع يديه وقال: اللهم حوالينا ولا علينا، فما يشير إلى ناحية إلا انفرجت. وما زال إجابة الداعين أمرا مشهودا إلى يومنا هذا لمن صدق اللجوء إلى الله تعالى وأتى بشرائط الإجابة.
Jamil. Dilalatul his a bisa ga samuwar Allah wannan ta fuska biyu ce. Fuska ta farko, annana nasma'u wa nushahid min ijabati da'ina, muna jin labari wani lokacin mu gani da idan mu ababai na ansa addu'ar masu addu'a, wa ghawthul makrubina, da taimakon waɗanda suke cikin bakin ciki, shine al-makrub allazi asabahu al-karb, wanda bakin ciki ya same shi shine al-makrub. Ma yadullu dalalatan qati'a, wannan abin da muke gani cikin sa akwai dalili yankakke ala wujudihi ta'ala bisa ga samuwar Allah. Allah ya ce wa Nuhan iz nada min qablu fastajabna lahu. Ambaci labarin annabi Nuhu yayin da ya kira ubangijinsa tun da fastajabna lahu, sai muka ansa masa. Ansa addu'a ya nuna akwai mai ansa wa kenan. Kuma Allah ya ce da annabi sahabbansa in tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Tun lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku sai ya ansa muku. Sannan ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Anas dan Malik, wani mazaunin karkara ya zo wajen manzon Allah ranar Juma'a. Wan nabi ya khutub, a lokacin manzon Allah na kutuba yake da shi, ya Rasulullah, halaka al-malu wa ja'a al-iyalu fad'u Allah lana. Yace ya manzon Allah, dukiya ta halaka. Abin da yake nufi da dukiya a nan dabbobi. Dabbobi duk sun halaka saboda ƙarancin ruwa, raƙuma da shanu da tumaki duk suna mutuwa. Shine ma'anar halakal malu. Wa ja'al iyalu, iyali kuma sun yi mata an yunwa saboda ƙarancin abinci, ga fari yayi fari. Fadu Allah lana, ka roƙa mana Allah. Farafa yadayhi wa da'a, manzo Allah ya daga hannunsa yana cikin huduba yayi addu'a. Wato wannan ya nuna kenan idan wani uzuri ya sa wani mutum ya shigo ya yanke liman daga hudubar juma'a, idan liman yanke bai laifi ba. Bar ana cikin hudubar juma'a wani ya zo zai musulunta, kaga ba za a ce ba sai an kare, sai a shigo da shi. A ce liman wannan ba Allah zai musulunta, shi wanda ya wannan surutun bai kuskure ba. Shi.
Kuma liman sai dakatar da hutuba, ya ba shi kalmar shahada, ya ce masa ya je ya wanka, sannan kuma ya ci gaba da hutuba. Daga wannan mazaunin karkara ne ya zo ke faɗa manzo Allah, ana cikin hutuba, bai mata ya ɓata lokaci ba, yana gani ya kamata kafin manzo Allah ya sauko a faɗa masa da ana cikin emergency, ba a buƙatar jinkiri. Manzo Allah ya daga hannu ya addu'a, fasara sahabu. Abin da ake nufi da sara, sai kawai ga girgije ya motsa a sama bayan da ba a ganin sa. Daga sara ya suru ne idan girgije ya tashi, kai ta sara al-gubaru, kura ta tashi. An gane ko? Ga shi nan ma cikin Alqur'ani, fa asarna bihi naqa. Fa asarna bihi daga al-isaratu, motsa abu ko tayar da abu. Fasara sahabu, sai girgije ya tashi sama, amsal al-jibali, kamar manya manyan duwatsu. Falam yanzil an minbarihi, manzon Allah bai sauka daga kan minbarin da yake hutuba ba, bai kammala min hutuba ba, hatta ra'aytu al-matara yatahadaru ala lihiyatihi, har sai da na ga ruwa yana kwaranya akan gemunsa, in ji Anas dan Malik. Inda masallacin manzon Allah yana yoyo, idan an yi ruwa wani lokacin yakan jika inda manzon Allah ke dora goshin zama ya sallah sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan ke nuna wa tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin su da yoyo. Har akwai lokacin da aka yi sallah masallacin ya cika da ruwa, manzo Allah ya taba goshin sa ya dago wajen yin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, sahabin da ke baya ce na ga tabo goshin manzo Allah inda ya dora wajen sujada. Da abin da wannan ke nuna wa tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tahadaru ala al yana kwaranya. Wa fil jumu'ati ath-thaniya, juma'a ta biyu, qama zalika al-arabi aw ghayruhu, sai ga dai wancan mazaunin karkara din na wancan mako ko kuma wani wanda ba shi ba. Fa qala, ita ce, ya rasulullah, tahaddama al-bina, ita gine-gine sun rushe, wa ghariqa al-malu, dukiya ta dulmiya cikin ruwa, ruwa ya cinye dukiya, ko ya tafi da dabbobi, ko ya kwashe dan abin da aka shuka a gona. Fadu Allah lana, ka roka mana Allah. Wannan kaga shi ma dai yana da fikihu, duk da mazaunin karkara ne da yana da fikihu. Bai ce baka roki Allah ya kame ruwa, sai ce ka roka mana Allah ya dan yi shiru haka, bai kara wurin ta kotar wayar an ce ya ce abin nan a kame ruwan. Farafa a yadayhi, sai manzo Allah ya daga hannunsa sama, wa qala ya Allahumma hawalaina wa la alaina, ya Ubangiji a kai gefen mu banda mu kuma. Kaga bai ce a kame ruwan gaba ɗaya ba, a kai gefen mu banda mu. Fa ma yusiru ila nahiya, ana tsammani kace manzo Allah baya yin nuni zuwa ga wani gefe ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, illa farajat, face sai ka ga girgizan wajen ya dare, ya zama wasai babu ruwa, kaga ruwan zai tsaya kenan. An yi da shi kuma wani waje. To kaga wannan dalili ne da ke cewa akwai Allah da domin ga shi manzo Allah ya roƙa kuma an ga buƙata ta biya. To inda babu kan aida sai a ji shiru da aka roƙa. Wa ma zalat ijabatu da'ina amran mashhudan ila yawmina hadha liman sadaqa al-lujua ila Allah. Malati ansa addu'ar masu kira wani abu ne da har yau ana iya ganin sa har zuwa rayuwar mu ta yau, liman sadaqa al-lujua ila Allah, ga dukkan wanda ya gaskata komawa zuwa ga Allah. Inda zaka roke shi da gaske da yaqini, ka cika na dubban addu'a, to mutum zai abin nan wata bi taratul ijaba, kuma ya zo da sharuɗa na karɓa addu'a. To wannan fuska ta farko kenan ta dilalatul his, an sa addu'ar waɗanda suka roki Allah wata buƙata. Sai na biyu.
الوجه الثاني أن آيات الأنبياء التي تسمى المعجزات ويشاهدها الناس أو يسمعون بها برهان قاطع على وجود مرسلهم وهو الله تعالى، لأنها أمور خارجة عن النطاق البشري يجريها الله تعالى تأييدا لرسله ونصرا لهم.
Wa nasran lahum.
ونصرا لهم. مثال ذلك.
Sai idan kai dhamma akan nunu to za ka ƙara ta kenan, sai zanto nusra. Amma idan kai fataha sai ka shafe ta. Nasara yansuru nasran ko nusratan. Ma'ana alwajhu Thani, fuska ta biyu, anna ayatul anbiya, ayoyin annabawa, allati tusamma al-mu'jizat, wanda ake kiransu da suna mu'jiza, mu'jiza ta annabawa, wa yushahidu an-nas, wanda mutane ke iya gani, aw yasma'una biha, ko su ji labarin ta, kamar sandar Annabi Musa alaihi salam, burhanun qati'un ala wujud muslim. Wannan ma ai dalili ne yankake bisa ga cewa akwai wanda ya turo annabawan, shine Allah. To kaga wannan ma shi ma dalilin history, tunda Allah da ya turo annabawa sai ba su mu'jiza. Malam ya ce ayatul anbiya, ya ce allati tusamma al-mu'jizat, Wato ya hada tsakanin lafazi guda biyu, dan Ibn Taymiyyah yana daga cikin wanda ya kawo juyin juyi halin cewa lafazin mu'jiza babu shi ko a Qur'ani ko a hadisi. Dukkan wata mu'jiza ta annabi aya Allah ke kiranta, ba ya kiranta da suna mu'jiza. A ma'anar mu'jiza ce, dan abin da ake kira da mu'jiza ai daga al'ajiz ne, ajiza ya ajizu ajizan. Al'ajiz shine gajiyawa. Al-mu'jiza abin da ke gajiyar da mutane, ya tara mutane gajiya su kasa koyon irinsa, su yi su yi su kasa, shine mu'jiza. Sandar nan Musa ka ba za a iya kwaikwayon sa ba. An yadda mu'jiza din ce, amma shi Ibn Taymiyyah inda yake rigima ya ce ka kawo mun aya ko hadisi da Allah ya kira ya mu'jiza da suna mu'jiza, sai dai ce aya. Walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila irja'u wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya da ce mu'jiza wa atainahuma ila rubutin wa awaynahuma ila rubutin zati qararin wa ma'in. Duk inda ya kawo sai ce inna fi zalika la'ayatan, inna fi zalika la'ayatan, aw ba sai mu'jiza, aya ke kiranta. Manzo Allah ma faɗa cikin hadisin Bukhari da wayan Abu Huraira, ma min al-anbiya'i nabiyyun illa wa qad utiya min al-ayati, bai ce min al-mu'jizati, illa wa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar, wa innama kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allah ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an. Al-ayat ake kiranta. Ba komai idan ka ce mu'jiza sai ka ce aya. Wani Ibn Taymiyyah ba dama ne wani yana da ƙarfin hujja. Kaga ne ke sa sai malam ya faki ya ce anna ayatul anbiya'i allati tusamma al-mu'jizat, yana so ya hada tsakanin Ibn Taymiyyah da sauran. Kar a ce ya ce mu'jiza a ce kila bai karanta magana Ibn Taymiyyah ba ne, sai ɗalibai su ce za su yi raddi. Ka san ƙananan ɗalibai ba abin da masu raddi. Sai su masu raddi. In kuma ya ce a'a aya sai a ce to kaga ya inkarin mu'jiza ke da bai ce musu mu'jiza ba, ko kuma wanda bai san ana kiransa haka ba sai kasa ganewa. Kaga hikimar malami, hikimar malamai kenan.
Misali
Yace li'annaha wa huwa Allah ta'ala, abin da ke nuna akwai wanda ya turo sunan annabawan shine Allah ta'ala, li'annaha umurul khariqa, al'amura ne da suka keta al'ada, suka zo ba yadda aka saba gani ba, an nizakal bashar, sun fi ƙarfin ikon dan adam. Yujriha Allah ta'ala ta'idan li rusulihi wa nasran lahum, Allah na gudanar da waɗannan ayoyi a hannun annabawa dan karfafar annabawan da taimakon su. Ga misali.
مثال ذلك آية موسى صلى الله عليه وسلم حين أمره الله تعالى أن يضرب بعصاه البحر فضربه فانفلق 12 طريقا يابسا والماء فانفلق 12 طريقا يابسا والماء بينهما كالجبال. قال الله تعالى: فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wannan misali na farko na Annabi Musa lokacin da Allah ya umarce shi ya ɗauki sanda ce da ki dutse da ita a teku da ita. Fa darabahu fanfalaqat 12 tariqan yabisa. Yana dukan teku da sandarsa sai kawai tekun ya dare. Aka samu hanya daidai har 12, kowace hanya ke kasasshiya busasshiya kamar dama ba ruwa a wajen. Kaga mu aya din kenan ko mu'jiza. Wal ma'u bainahuma kal jibal. A nan an tara ruwa gefe guda ga hanya, nan ma ga ruwa gefe guda, tsakiya ga hanya, busasshiyar hanya fa, kuma kowane yanki na ruwa ya zama kamar turaren dutse. Shine fanfalaka fa kana kullu firqin ka-tawd al-azim. At-tawd shine dutse. Fanfalaka sai teku ya kece, fa kana kullu firqin, kowane kaso na tekun sai ya zama ka-tawd al-azim, kamar babban dutse, kamar dutse babba. Na'am.
ومثال ثاني آية عيسى صلى الله عليه وسلم حيث كان يحيي الموتى ويخرجهم من قبورهم بإذن الله. قال الله تعالى عنه: وأحيي الموتى بإذن الله. وقال سبحانه: وإذ تخرج الموتى بإذني.
To kaga wannan ma ai aya ce, ina jin wannan fili ba sai na kirki ba. Na'am.
ومثال ثالث لمحمد صلى الله عليه وسلم حين طلبت منه قريش آية فأشار إلى القمر فانفلق فرقتين فرآه الناس، وفي ذلك قوله تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. فهذه الآيات المحسوسة التي يجريها الله تعالى تأييدا لرسله ونصرا لهم تدل دلالة قطعية على وجوده تعالى.
Mumtaz. Misali na uku, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Qurayshawa suka nemi ya kawo musu aya. Sai yi ishara zuwa ga wata, sai wata ya rabe gida biyu.
Fara'ahu nas, kuma kowa ya gani a gaban idansa. Sai in dai kai annabi ne da kake da'awar Allah ya turo ka, ba mu aya mu gani. Sai nuna wata, ya ce wata ya rabe gida biyu, ya rabe gida biyu, ya faɗo kasa. To abin da ya fi ban sha'awa a wannan lokacin, kila su za su ce yayi musu sihiri ko? To akwai yan uwansu da suka tafi kasuwanci wajen su ƙasashe ba sa maka akai abu. Dai idan sihiri ne da tasirin sai tsaya ina? A maka inda kai. Waɗancan suna dawowa daga harkar kasuwanci. Kafin su ce kun ji ma mutumin kawai rannan fa muna tsaye wai ya ce wata ya dare, in banda abin nan kawai maka wata ya rabe, in banda tsafi ya tsaya haka. Kafin su wasu labarin suka ce kun san ko abin da ya faru wata rana muna daga can kawai maka wata ya rabe gida biyu. To ka gani in tsafin da, amma duk da haka suka ce ka gani tsafin ya kai har can. Wata ya rabe gida biyu, Allah sai ya ƙasar masa sa'atu wa shaqqal qamar. Lalle kiyama ta kusa, domin ga wata ya rabe gida biyu, alama ta cikin alamomi na matsowar kiyama. Wa in yarau ayatan yuridu, kaga nan ma Allah ya mai ta ce aya, bai ce ba wa in yarau mu'jizatan. Wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Lokacin da suka ga wata aya da ya kamata su yi imani, sai ga sun kawar da kai, wa yaqulu sihrun mustamir, sai ce ai wannan sihiri ne mai ci gaba da zartewa, ya fara shi ba zai daina ba sai ya je yin kayansa. Fa bi hadhihi al-ayat al-mahsusa, da waɗannan ayoyi waɗanda ake iya gani da ido ko a taɓa da hannu, mutum ya gani ko a ba shi labari in baya nan, allati yujriha Allah ta'ala ta'idan li rusulihi, waɗanda Allah ke gudanar da su dan ƙarfafa manzanninsa, wa nasran lahum, dan taimakon su, tadullu dalalatan qat'iyya, suna nuna dalili, yankakken dalili, ala wujudihi ta'ala, bisa ga samuwar Allah. Wato dai imani da Allah ya ƙunshi al'amura guda nawa? Al'amura guda huɗu shine imani da samuwarsa. To yanzu mun gama magana akan imani da samuwarsa, wanda muka ce dalili na fitra da dalili na hankali da dalilin shari'a da kuma dalili na mai alhis, duk sun nuna akwai Allah. To wannan ya an riga an gama da wannan. Sai abu na biyu.
الثاني الإيمان بربوبيته، أي بأنه وحده الرب لا شريك له ولا معين. والرب من له الخلق والملك والأمر، فلا خالق إلا الله، ولا مالك إلا هو، ولا أمر إلا له. قال تعالى: ألا له الخلق والأمر. كابرا غير معتقد بما يقول، كما حصل من فرعون حين قال لقومه: أنا ربكم الأعلى، وقال: يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري، لكن ذلك ليس عن عقيدة. قال الله تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. وقال موسى لفرعون فيما حكى الله عنه، قال: لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Abu na biyu shine imani da rububiyar Ubangiji. Bayan ka yarda akwai Allah, to sai ka yarda kuma shi rabbu ne. Ai bi annahu wahdahu ar-rabbu la sharika lahu wa la mu'in. Shi kadai ne ar-rabbu. To rabbu kuma abin da yake nunawa halitta tare da kulawa da halitta din. Wato ba halitta din kadai ba, an yi halitta kuma ana kulawa da halittar. Da ya halitta bai ƙyale ta haka ba, sai da ya kula da ita. To wannan shine mai rabbu, shi kadai yake a matsayin rabbu, duk duniya ba mai halitta. To tunda ko wani bai halitta ma ya kula da halittar kuma ba nashi ba ne ba kenan. Da wani yayi tarayya da shi wajen halitta, to kuma ya zo ya taya shi wajen mai kulawa da halitta. To amma shi kadai ya halitta, da haka kuma shi kadai ke kulawa da ita. To abin da rabbu ke nufi kenan. War rabbu man lahu al-khalqu wal mulku wal amru. A nan gurin haka malam ya faɗa, wato ar-rabbu shine wanda yake shine mai halitta, shine mamallaki, shine kuma wanda yake da al'amru. Al'amru shine tasarrufi, gudanar da halittar. Halittar tasa ce kuma shi mulkin sa ce, sannan kuma shi ke gudanar da lamarinta. Fala khaliqa illa Allah, wala malika illa hu, wala amra illa lahu. Qala ta'ala: ala lahu al-khalqu wal amru. Yace ku saurara ku ji, da halitta da lamarin halittar, gudanar da ita ko umarninta da hana ta a hannun sa yake. Yadda shi kadai ke yin halitta, to kuma shi kadai zai umarni ya hani. Yadda wani bai yi tarayya da shi wajen halitta, to kuma bai kamata wani ya tarayya da shi wajen mai umarni ko hani. Kar wani ya ba da doka sai Allah, dan shi Allah shi kadai ke yin halitta.
Wa qala ta'ala zalikum Allahu rabbukum lahul mulk والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Ubangiji ya ce mai muku abin da aka lissafa a baya na yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layli wa yukhrijul kaza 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 har zuwa ƙarshe ce zalikum Allahu rabbukum, mai muku wannan shine Allah ta'ala mahaliccin ku, lahul mulk, gare shi mulki yake shi kadai, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda duk za ku kira ba Allah ba, annabawa ne, mala'iku ne, manzanni ne, waliyai ne, aljanu ne, mutane ne, ma yamlikuna min qitmir, ba sa mallakar koda qitmir. A jikin dabino akwai al'amura guda uku waɗanda duk Allah ya ambace cikin Alƙur'ani yana buga misali da su wajen kankanta. Akwai al-qitmir, akwai an-naqir, akwai al-fatil. An gane ko? Fatil shine zare-zaren nan na hancin dabino, ƙwallon dabino din bayan ka cire ba kai kamar dan zare ba nan gurin aka kankanin abu ne. An gane ko? Kitmir rigar da ke kewaye da dabinon bayan abin da ake ci ba ko ta riga riga mafara yar karama. Kaga shi ma abu ne da yake kan matuƙa wajen mai kankanta ko rashin amfani. An fahimta ko? To naqir kuma shine wani dugo da ke bayan ƙwallon dabinon, ba akwai dan dugo ba kamar an diga shi, shine naqir. Dukkan su Ubangiji ta'ala ya buga misali da su a cikin Alqur'ani wajen nuna kankanta. An gane ko? Am lahum nasibun min al-mulk fa idan la yutuna an-nasa naqira. Ana nuna rowar yahudu, ko da naqir ba za su iya baiwa mutum ba. Waɗansu malaman kuma sun fassara naqir da cewa shine ita wannan fatar, sannan shi kitmir kuma shine dugon na bayan dabino din, amma fatil shine wannan zaren. Ma'ana dai waɗannan dai ababai ne da suka shafi dabino, khasa'is ne nashi, amma ana buga misali da kowane ɗaya daga cikin su dan me? Dan kankanta. To Allah yake dukkan wanda suke duniya ba sa mallakar ko da gwargwadon wannan rigar ta dabino ko kuma ka ce wannan zanen na bayan dabino. Kaga ai ya kai matsayin kankanta, ko da shi mutane ba sa mallaka, ko mai mallakar Allah ne. Ma yamliku min qitmir, ba mai ko ba, Allah ne ke komai da kowa. ولم يعلم أن أحدا من الخلق أنكر ربوبية الله سبحانه وتعالى إلا أن يكون مكابرا. Ba taɓa ji ba a tarihi wani ya yi inkarin kasancewar Allah rabbu, sai fa in yayi ne kawai dan da gangan ya musun gaskiya, shine mukabara. Gaira mutaqaddan bima yaqul, ya faɗa a baki yayi inkari, amma a zuci shi ma baya kudirin inkarin, ya yarda akwai Allah ne, ya yarda akwai rabbu. Kama hasala min fir'auna hina qala liqaumi, kamar yadda fir'auna hakan ta faru daga gare shi lokacin da yake da mutanen sa ana rabbukum al'ala, kuma yake da su ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kaga duk nan yayi da'awar ba wani Allah sai shi, amma kuma a fili ne wannan, a zuci shi ma ya yarda akwai Allah. Walakin na zalika laysa na aqida, bai faɗi wannan din ba a matsayin ba aqida ba, kawai irin girman kai ne da cika baki, cika baki ne, amma a zuciya ya yarda akwai Allah. Dalili a nan gurin shine qala Allah ta'ala wa jahadu biha wa sayqanatha anfusuhum. A cikin kissar fir'auna ne aka kawo wannan tsakanin shi da Annabi Musa, cewa su kafiran da suka zamani da Annabi Musa jahadu biha, sun yi musu da ayoyin da Annabi Musa dan su, wa sayqanatha anfusuhum, amma a zuci sun yarda abin gaske ne, amma a baki sun yi musu. Sun yi wannan musun ne na baki saboda mai zulmun wa uluwa, dan zalunci da jijji da kai da girman kai shine al'ulu. Wa qala Musa li fir'auna fi ma haka Allahu anhu, Annabi Musa ya faɗa fir'auna cikin abin da Allah ya hikaito, ya ce da fir'auna laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Kai ka san ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin da na zo da su, dangi na mu'jiza ɗaya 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 ɗin har guda tara, ba wanda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ard, sai mahaliccin sammai da kasai da abin da ke cikin su. Basaira, ya saukar da su ne a matsayin hujjoji, ka san haka. Malamai suka ce mahallin shahid a nan gurin fir'auna bai ce wa ban sani ba, sai ya shiru, ya tabbatar da bai kenan, ashe ya sani, bai ce ba ai ban sani ba. Wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, ni dai na zaton kai fir'auna dai kam halakakke ne kawai, in ba halakakke ba yaya ka san abu amma ka zo ka furta kishiyar dan mukabara da girman kai. Na'am.
ولهذا كان المشركون يقرون بربوبية الله تعالى مع إشراكهم به في الألوهية.
قال الله تعالى: قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون. وقال الله
Dan haka mushrikai sun tabbatar da rububiyar Allah, duk da kuma suna yin tarayya da shi wajen bauta su hada shi da wani fil uluhiyya, a cikin ilahan takarsa. Don Allah ce ka ce da su liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka ce da su ƙasa da wanda ke kanta mallakar wane ne in kuna da sani kuma na labari. Allah ce sai kuluna lillah, za su ce ai mallakar Allah ne. Sai ce kul afala tadhakkarun, to kace ashe ba za ku ɗauki wa'azi ba tunda kun san mallakar sa ce, dan me kuma za ku sa masa kishiya? Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Sai da su wane ne mahaliccin sammai da ƙasa, wane ne mahaliccin al'arshi mai girma? Allah ce sai kuluna lillah, za su ce da kai wato ai wannan duk mallakar Allah ne. Al'arsh a nan shine al'azim, wato al'arshi mai girma, dan al'arshi shine mafi girman halitta cikin halittun Allah gaba ɗaya, ba abin da ya fi al'arshi girma. Ya fi sammai, ya fi kasai girma shi kadai, tunda kursiyu kadai ya fi girman sammai bakwai da kasai bakwai, tunda Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. To shi kuma kursiyu din idan an hada shi da al'arshi shi kuma dan kankani ne, bai kai al'arshi girma ba. An fahimta ko? Shi yasa aka ambace shi al'arshil azim, al'arshil majid, al'arshil karim. Aka ba sifa ta al-karam da al'azama da kuma al-majd, zul arshil majid. An gane ko? Rabbul arshil karim can wajen ƙarshen suratul mu'minin, dan kuma rabbul arshil azim. Sai yaquluna lillahi, zan sai da kai ayi duk mallakar Allah ne. Ka ce da su afala tattaqun, to ba za ku tsoraci Ubangiji ba, ku kiyaye kanku daga shirka. Sai da su a karo na uku, man biyadihi malakutu kulli shay. Lafazin malakut yana nufin mulk, mulki, amma ta ka kara wawan da ta'un domin mubalaga, kamar ka ce jabarut. Kaga jabarut ai daga aljabr ne ko aljabir. Malakut, waye wanda mulkin komai da komai ke hannunsa, wa huwa yujiru, shi ke ba da kariya, wala yujaru alaihi, ba a ba da kariya idan ya so kama mutum da hukuma. Waye ke da wannan iko? In kuntum ta'lamuna, in kuna da masaniya. Sai yaquluna lillah, za su ce Allah ne. Qul to kace da su fa anna tusaru, ta yaya ake kautar da ku daga tafarkin gaskiya in kun yarda da wannan? Ma'ana duk wannan ya nuna cewa sun yarda da me? Kasancewar Allah rabu, wanda dama wannan shine abin da muke so mu tabbatar cewa rububiyya ta Ubangiji kusan dukkan kafirai ma sun yarda da ita. Wanda kaga ya nuna bai yarda da rububiyar Ubangiji ba, to yayi hakan ne dan mukabara, amma ba wai dan a zuci ba haka ne. Kun ce ana kiran sallah ɗaya saura minti 10, ina ganin kuma yanzu ɗaya saura minti 10 ta yi, da haka sai mu karasa wannan gabar sai mu tashi akan na uku. To babu laifin karasa mu.
وقال الله تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. وقال: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وأمر الرب سبحانه شامل للأمر الكوني والشرعي، فكما أنه مدبر الكون القاضي فيه بما يريد حسب ما تقتضيه حكمته، فهو كذلك الحاكم فيما فيه بشرع العبادات وأحكام المعاملات حسب ما تقتضيه حكمته. فمن اتخذ مع الله تعالى مشرعا في العبادات أو حاكما في المعاملات فقد أشرك به ولم يحقق الإيمان.
Jamil. Ubangiji ta ce wala yan sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulunna khalaqahunna al-aziz al-alim. Wannan ma shaida ce kan cewa sun yarda akwai Allah, tunda inda za a tambaye su wa halicci sama da ƙasa za su ce wanda ya halicce su shine al-aziz, shine al-aziz al-alim. Sannan wala yan sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. In an tambaye su wa ya halicci sama ko wa ya halicce su su karan kansu za su ce wato Allah ne. Sai Allah ce fa anna yufakun, to dan me ake musu ƙarya kuma su yadda a ce banda Allah akwai ko mai arzikawa ko ya talautar kuma su yadda, shine fa anna yufakuna. Daga al-ifk ne ko afika ya afiku.
Wa amru rabbi subhanahu shamilun lil amri al-kawni shar'i. Da aka ce Allah shine da yake da al'amru, al'amru din da ake nufi a nan ya shafi al'amru al-kauni da al'amru shar'i. Al'amru al-kauni lamari na gudanar da duniya, al'amru shar'i lamari na ba da doka, yi kaza bar kaza. Duk wannan da aka ce lahu al'amru ya shafi duka guda biyu. Shine ke gudanar da duniya wajen saukar da ruwa da fitar da tsirrai da kashewa da rayawa da halitta da komai, al'amru kenan. Sannan shine ke ba da doka, ya halatta ya haramta, ya wajabtar ya haramta, wato ya shar'anta ya ce ai kaza. To duk wannan al'amru din ya shafi duka guda biyu kenan. Fa kama annahu mudabbirul kauni alqadi fihi bima yuridu, kamar yadda shine mai gudanar da sararin duniya, shine alkaun alqadi fihi bima yurid, wanda yake zartar da abin da yaso cikin sa, hasba ma taqtadihi hikmatuhu, gwargwadon yadda hikimarsa ta nuna. Fa huwa kadhalika alhakim fihi, to haka Allah shine mai yin hukunci a cikin wannan sararin duniya, bi shar'il ibadati, ta hanyar shar'anta ibadoji, wa ahkamil mu'amalati, da tsara hukunce hukuncen rayuwa, saye da sayarwa da cinikayya da kwangila da yanayin zamantakewar mutane, ɗaukan aiki, kora daga aiki, duk ya kamata a tuntubi ya Allah ya tsara a yi. Kwadago tsakanin mutum da mutum, tsakanin gwamnati da gwamnati, tsakanin kamfani da gwamnati, duk Allah da yake da ikon ya tsara wannan. Hakan ma taqtabihi hikmatuhu, gurgurdai da hikimarsa ta nuna. Fa man ittakhadha ma Allah ta'ala musharri'an fil ibadati, dukkan wanda ya riki wani mai shar'antawa cikin ibadoji banda Allah, aw hakimun fil mu'amalati, ko kuma ya riki wani mai ba da hukunci da doka a cikin mu'amala ta rayuwa banda Allah, faqad ashraka bihi, to hakika yayi shirka. Wa lam yuhaqqiq al-imana, bai tabbatar da imani ba. Daga aikin ai ba ƙarami ba ne ba. Cikin komai Ubangiji ta ala shine alana ul khalq wal amr. Allah shi mana gaman kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى وأسكنه الله في فسيح جناته في كتابه شرح أصول الإيمان، قال: الثالث الإيمان بألوهيته، أي بأنه وحده الإله الحق لا شريك له. والإله بمعنى المألوه أي المعبود حبا وتعظيما. وقال الله تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وكل ما اتخذ إلها مع الله يعبد من دونه فألوهيته باطلة. قال الله تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وتسميتها آلهة لا يعطيها حق الألوهية. قال الله تعالى في اللات والعزى ومناة: إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. وقال عن يوسف أنه قال لصاحبي السجن: أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
جميل. Na farko al-iman bi uluhiyyati, wato yin imani da Allah a matsayinsa na ilahu, yadda da shi ta fuskar ilahantakarsa. Me wannan ke nufi? Ai bi annahu wahdahu al-ilahu al-haq la sharika lahu, cewa shi Allah shi kadai ne al-ilahu al-haq, ilahu na gaske, wato duk wanda ba shi ba, ba ilahun gaske ba ne. Idan an ce al-haq tabbatacce, allazi la yataghayyar wa la yatabaddal wa la yatabaddal wa la yata'assaru bi mururi al-ayyami wal layali, wanda baya canjuwa, baya musanyuwa, yau da gobe ba ta yin tasiri a kansa. Don abin da ba Allah ba, yau da gobe za ta yi tasiri a kansa. Yana yaro ya girma, bayan ya girma ya tsufa, sannan bayan ya tsufa ya mutu. Ko yana sabo ya tsufa, bayan ya tsufa ya kode, bayan ya kode ya lalace. Duk abin da ba Allah ba, yau da gobe na tasiri a kansa, amma Allah subhanahu wa ta'ala baya tasirantuwa da yau da gobe. Wannan shine al-haq, al-ilahu al-haq. Lafazin al-ilahu bi ma'ana al-ma'luhu, bi ma'ana ay al-ma'bud, abin bauta, hubban wa ta'ziman, wanda ake bauta masa don ana son shi kuma don ana girmama shi. So da girmamawa suka haɗu game da Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Ina ba za mu fahimta. Wato za a so shi son da yake sama da na kowa, kuma za a girmama shi girmamawa da take sama da ta kowa. Amfanin sanin wannan shine kada wani ya ce ashe kenan ba a san kowa sai Allah. A ana iya son waɗansu ababai banda Allah. Mutum na son matarsa, yana son ɗansa, yana son abokinsa, amma son da yake musu baya daidai da son Allah, yana ƙasa ne da son Allah. Haka mutum na son shugabansa, amma son da yake masa ƙasa yake da son Allah subhanahu wataala. Son Allah shine na kololuwa, domin ita soyayya da duk zaka yi wa wani a duniya da zama karɓaɓɓiya, farko ya zanto ka so shi ne dan Allah, na biyu ya zanto ka so shi ƙasa da yadda ake son Allah. Idan da zaka daidaita shi daidai da son da ake wa Allah, to kai shirka. To ballantana kuma ka so shi sama da yadda ake son Allah. Shi yasa kololuwar soyayyar mummune tana tabbata ne ga Allah. Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kan kololuwar soyayyar mummune tana tabbata ne ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana inda zaka daidaita son wani da son Allah ya zanto daidai wa daida, to ya zama shirka. To wannan kuma shine abin da kafirai za su yi kuka da shi a ranar tashin kiyama, su yi nadama akan me yasa suka yi haka. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin. Za su ce mun kasance cikin bata mabayyani yayin da muka rinka daidaita ku da ubangijin halitta. Wato za su ce wa waɗanda suka sanya a matsayin kishiya ga Allah, mun daidaita ku da Allah. Daidaita su da Allah ma'ana wajen so da girmamawa, ba wai wajen Allah na yin halitta su ma suna yi ba. Ai sun san ba mai halitta sai Allah, amma sun daidaita su ne da Allah wajen mai soyayya da kuma wajen girmamawa. Wannan sai ya zama shirka kenan. Wa qala Allah ta'ala wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Wa qala ta'ala shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Waɗannan ayoyi duk suna nuna cewa abin bautar mu ɗaya ne, shine Allah. Domin lafazin al-ilah abin da ake nufi al-ma'budu bi haqq, abin bauta na gaske shine al-ilahu. Ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku na gaske abin bauta ne ɗaya wanda baya da nabi balle na uku. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa da cancanta sai shi, shine kuma ar-rahman, shine kuma ar-rahim. Sannan shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziz al-hakim. Wannan duk ma'anar ta a fili take. Wa kullu ma tukhira ilahan ma'a Allah, dukkan wani wanda za a riƙa a matsayin abin bauta tare da Allah, yu'badu min dunihi, a rinka bauta masa ba Allah ba, fa uluhiyatuhu batila, to ilahantakarsa ta jabuce ba ta gaske ba. Ko da mutane sun allantar da wani, to bai cancanta ba. Yahudu sun allantar da Annabi Uzair, amma ya cancanta? Bai cancanta ba. Kamar yadda Kirista sun allantar da Annabi Isa alaihi salam, to amma bai cancanta ya zama ilahu ba, dan baya da siffofi na dawwama irin na Allah madaukakin sarki. Allah ne mai siffofin dawwama, baya da farko baya da ƙarshe. Amma Annabi Isa yana da farko sannan kuma yana da ƙarshe. Haka Annabi Uzair yana da farko, haka yana da ƙarshe. Haka dukkan annabawa, haka dukkanin manzanni. Amma Allah ne kadai wanda ke al-awwal al-akhir al-zahir al-batin subhanahu wa ta'ala. To da haka da abin da aka riƙa a matsayin abin bauta tare da Allah, ilahan taka saba ta gaske bace ba. Qala ta'ala zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Wato Allah shine al-haq, kamar yadda na faɗa da zu, wanda baya canjuwa, baya mutuwa, baya tsufa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, wanda mutane ke kira ba Allah din ba shine al-batil, abin da baya da tabbas, mai canjawa, wanda zai iya tsufa, zai iya mutuwa, zai iya rashin lafiya, zai iya barci. Al-batil kenan, wanda ba tabbatacce ba ne irin yadda Allah yake tabbatacce. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, shi Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, sannan kuma al-kabir mai girma subhanahu wa ta'ala. Wa tasmiyatuha aliha la yu'tiha haqqa al-uluhiyya. Wani na iya tato yaya aka Allah ya ambaci ababan da ake yi wa bauta ba shi ba a matsayin aliha, ya sa musu suna ababan bauta.
Wani ba zai amfani ba da wannan ya ce tunda Allah ma da kanshi ya sa musu suna aliha, to ya nuna sun cancanci bautar kenan, dan da ba su cancanta ba sai ya hana su wannan sunan. Amma ya saukar a cikin Alqur'ani ayoyin da suke nuna Allah ya ambace su da suna aliha. Shine malaki cewa wa tasmiyatuha aliha la yu'tiha haqqal uluhiyya. Ko da an ambace su da suna aliha, wannan baya ba su haƙƙi na ilahantaka. Qala Allah ta'ala fil Lati wal Uzza wa Mana. Ubangiji ya faɗa dangane da Lata da Uzza da Mana, ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allah biha min sultan. In hiya, su waɗannan alloli guda uku ba komai suke ba, illa asma'un, face sunaye ne, sammaytumuha, wanda ku ne kuka sa su, antum wa aba'ukum, ku da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah ya saukar da hujja akan su ba. Ashe ku ne kuka sa musu suna aliha, amma shi Allah ba shi ne ya saukar da hujja akan a sa musu suna aliha ba. Amma da ya tashi ba da labari sai ya sa musu suna aliha gurgurdan yadda kuka sa musu, amma ba dan sun cancanta a ba su haƙƙi na bauta ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Wa qala an Yusuf, Allah ya faɗa yana mai hikaito zance daga Annabi Yusuf, annahu qala li sahibai sijni, ya faɗa wa abokanan nan nasa guda biyu suke cikin kurkuku, ya ce a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Lafazin arbab jam'i ne na rabb. A arbabun mutafarriquna, shin yanzu rabbobi ko Ubangiji daban-daban, mutafarriquna mabambanta juna, wani ya girma wani, wani ya wani, wani a wani garin, wani a wani garin na daban, khairun su ne suka fi alkhairi mutum ya riƙa a matsayin Allah, amillahu alwahid alqahhar, ko kuma Allah kadaitacce ko mai rinjaye? Wato kididdiguwar su ya nuna kasa wasu, dan kamala ce ke sa mutane su yi taron dangi ko kuma na kasa na kasa. Domin in zai iya daga abu ne kadai ban buƙatar sai na kirawo wani, shi ma in zai iya ɗauka shi kadai ba buƙatar sai ya kira wani. Amma ni na nakasashe ne, shi ma nakasashe ne, wancan ma nakasashe ne, sai muka taru don mai wa nakasar mu faci kar a gane ta. To idan alloli suka kididdigu, to wannan ya nuna kasawa. Amma Allah ya zama ɗaya shi ke nuna ne kamala. Don idan aka kididdigu aka zama ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa abin da ya sama, to ra'ayi zai sha bambam wata rana. Wani Allah zai ce a yi ruwa, wani ce ba haka za a yi, wani ce a gari kaza za a yi, wani ce ba can garin za a yi, wani ce a yi da yawa, wani ce a yi yayyafi. Kaga za a samu saɓani, to sai a samu rikici tsakanin allolin. To amma tunda Allah guda ɗaya ne sai ke sarrafa duniya yadda ya so, dan ba mai sa masa baki, ba wanda ya sai ce kaza, yana da cikakkiyar irada, yana da cikakkiyar kudura, fa'alun lima yurid, ba abin da ke gagara su subhanahu wataala. Da haka sai ce musu a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar? Alloli mabambanta juna su ne suka fa alkhairi mutum ya allantar da su, ya riƙe su, ya musu bauta, am Allahu al-wahid al-qahhar, ko Allah ɗaya ɗaya wanda yake mai rinjaye akan kowane irin abu, ba abin da ke gagararsa? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha, ba abin da kuke bauta ba Allah ba face sunaye da ku kuka sa musu suna. Ma'ana suna ne amma baya gaskatuwa akan mai sunan. Da kuka ce masa ilahu, to ai wannan sunan baya gaskatuwa akai. Ina fata an fahimta. Kamar daidai ne da aka cewa wada malam dogo, wannan sunan na gaskatuwa a kansa? Baya gaskatuwa a kansa, domin ko ba dogon ba ne ba. To haka duk wanda kuka allantar ba Allah ba, ko da kun sa masa suna ilahu, wannan sunan ya zama ba a gare shi, tunda baya da cancanta akan wannan sunan, sunan baya gaskatuwa a kai shi, baya da siffofi na mai irin wannan sunan.
ولهذا كانت الرسل عليهم الصلاة والسلام يقولون لأقوامهم: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ولكن أبى ذلك المشركون واتخذوا من دون الله آلهة يعبدونهم مع الله سبحانه وتعالى ويستنصرون بهم ويستغيثون. وقد أبطل الله تعالى اتخاذ المشركين هذه الآلهة ببرهانين عقليين.
Malai ce don haka ne manzanni suka riƙa faɗawa mutanensu, kowane manzo ya ce da mutanensa: o abudullah ma lakum min ilahin ghayr, bauta Allah shi kadai, ba ku da wani abin bautar fa ba Allah din ba, abin bautar guda ɗaya ne, ba yadda za a yi kididdigu. Walakin aba zalika al-mushrikuna wattakhadhu min dunillahi aliha, amma mushrikai suka ki, sai da suka riki wani wanda ba Allah ba a matsayin ilahu.
Ya'budunahum ma Allah, suka riƙa bautata musu tare da Allah. Wa yastansiruna bihim, in sun tashi neman taimako sai su ambaci sunayensu. Wa yastaghithun, in sun tashi neman agaji sai su ambaci sunayensu. Ko mutum sun tube zai faɗi sai kira sunan ɗaya daga cikin waɗanda ya allantar a matsayin kishiya ga Allah. Malati wa qad abtala Allah ta'ala ittikhadha al-mushrikeena hadhihi al-alihata bi burhanayn aqliyayn. Allah ya rusa yadda mushrikai suka riƙe waɗannan alloli, ya rusa su ta hanyar dalilai guda biyu na hankali. Dalilai guda biyu na hankali wanda ko ba nassi na shari'a zaka iya rushe ilahantakar duk wani wanda ba Allah ba da waɗannan dalilai guda biyu na hankali. Su ne mai
الأول أنه ليس في هذه الآلهة التي اتخذوها شيء من خصائص الألوهية، فهي مخلوقة لا تخلق ولا تجلب نفعا لعابديها ولا تدفع عنهم ضررا ولا تملك لهم حياة ولا موتا ولا يملكون شيئا من السماوات ولا يشاركون فيه. قال الله تعالى: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. وقال سبحانه: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإذا كانت هذه حال تلك الآلهة فإن اتخاذها آلهة من أسفه السفه وأبطل الباطل.
جميل. Dalili na farko daga cikin dalilan hankali, annahu laysa fi hadhihi al-alihati ittakhazuha shay'un min khasa'is al-uluhiyya. Waɗannan alloli da aka allantar, sawa'un Lata da Uzza ga wanda suka allantar da Lata da Uzza, ko Annabi Isa alaihi salam ga wanda suka allantar da shi, ko Annabi Uzair, ko waɗansu waliyai game da waɗanda suka allantar da su, ko aljanu ga wanda suka allantar da aljanu. Waɗannan alloli da aka allantar ba su da wani abu na khasa'is na ilahantaka, wato keɓantattun al'amura na zama ilahu, ba su da wannan siffofin keɓantattu wanda mai wannan siffar ya cancanta ya zama ilahu. To su ba su da ko ɗaya daga ciki, ba ma duka ba. Na farko bai yi makhluka, gaba ɗayan su ababen halitta ne, halittar su aka yi. To wanda aka halitta shi kaga ba da cancantar ya zama ilahu watan wata rana. Matukar mutum ya yarda halittar sa aka yi, to kamar ya yarda ne cewa ba yadda za a iya zama abin bauta ta kowace irin fuska. Ya iya samun daraja, ya samu matsayi, amma ba zai taɓa zama abin bauta ba tun da shi kansa halittar sa ake. Kenan yana da farko kuma zai ƙarshe. La takhluq, ba sa iya halitta domin su halittar su aka yi. Wala tajlibu naf'an li'abidiha, ba sa iya jawo amfani ga masu bauta musu. Wala tadfa'u anhum darara, ba sa iya kawar da cuta game da wanda yake bauta musu. Wala tamliku lahum hayatan, ba sa iya mallaka musu rayuwa, wala mautan ko mutuwa. Wala yamlikuna shay'an min as-samawati wala yusharikuna fihi, ba sa mallakar komai a sama ko a ƙasa, sannan ma ba sa tarayya da Allah wajen mallakar wani abu din a sama ko a ƙasa. Dan a iya cewa gida kaza na wane ne, mallakar su kadai. A iya cewa kuma gidan su wane ne, ma'ana su biyu suke mallaka ko su uku, wala sun haɗa kuɗi sun saya ko an mutu an bar musu gado. To su ba sa iya mallaka su kadai, kuma ba sa iya tarayya da Allah wajen mallaka. Qala Allah ta'ala, wannan da abin da yayi faɗa kamar da'awa ce, ga hujjar sa da yasa yayi wannan da'awar. Ubangiji ya ce wata kazo min dunihi alihata la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun wa la yamlikuna li anfusihim naf'an darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Wato su masu shirka sun riƙe alloli da suke wa bauta. Su waɗannan allolin ko la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittar wani abu ko min kankantar sa. Wa hum yukhlaqun, su din kansa halittar su akai. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, ba sa iya mallakawa kawunan su cuta ko amfani. Wala yamlikuna mautan wala hayatan, ba sa iya mallakar mutuwa ko rayuwa, wala nusuran ko farfadowa bayan an mutu, shine an-nusur, farfadowa bayan an mutu. Wa qala ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Nau'in mallaka guda uku ce. Ko dai mutum ya mallaki abu istiqlalan, mallakar sa dai shi kadai, ko ya mallake shi musharakatan, shi da wani suka yi tarayya suka mallaka. An fahimta ko? Ko ya kasance yana da cewa a kansa dan ya taimakawa mai mallakar ya mallaka. Wannan shine nau'in mallaka guda uku. Ina ba mu fahimta. Ya zanto littafin nan nawa ne, ba wanda muka hada kuɗi da shi muka saya. Ya zanto ana sai da shi ₦100, na sa ₦50, Malam Ibrahim ya sa ₦50, muna mallaka mu biyu kenan. Wannan nau'in mallakar ya kawo mana na farko. Ya zanto na Malam Ibrahim ne, amma ₦100 din da ya amfani da ita ya saya, ni ne na taya shi yayi leburancin da ya samu wannan ₦100 din har ya sai littafin. Har yanzu ina da ta cewa a cikin littafin dan agajin da nake da shi wajen mallakar yadda aka same shi. To sai Allah ya kore dukan wannan nau'in mallakar ga mutane. Ba wani a sama ko a ƙasa, mutum ko aljan, mala'ika ko shehi ko wali ko mace ko namiji da yake mallakar wani abu a sama ko a ƙasa shi kadai ya zanto nashi. Sannan baya tarayya da Allah wajen mallakar abin, ya zanto shi da Allah suka haɗu suka mallaka. Sannan bai taya Allah ba wajen samar da ƙasa ko samar da sama ko kafa duwatsu ko shata hanyoyin tsakankanin duwatsu ko gudanar da ruwa da tekuna ko fito da tsirrai. Akwai wanda ya yi ɗaya da cikin wannan a sama ko a ƙasa? To su ne Allah ya kore a cikin wannan ayar. Idan an kore wannan gaba ɗaya, ya rage kawai ba na ba ne, ba haɗa kuɗi muka saya ba, ban taya shi ya samu kuɗin da ya saya ba, ya rage in ce a to ai akwai sanayya tsakanin da Ibrahim. Wannan sanayyar za ta sa zai iya mun alfarma idan na ce zan ɗauki littafin nan in karanta, ko idan zan ɗauka in ba Malam Hanafi ya karanta. Malam Hanafi ya san ba littafi na ba ne ba, ba haɗa kuɗi muka saya ba, ban taimaka Ibrahim ya saya ba, amma ya san ina da alaƙa da shi. To wannan abin na alaƙar yayi mun alfarma, kaga wannan ganin damar sa ne yayi mun alfarma. To wannan din ma sai Allah ya kore cewa ba wani wanda yake da dama a wajensa ya ce zai yi ceto ko zai yi alfarma sai da izinin sa shi Allah da shi. Mutum kawai ya ce na ba wani kaza cikin mallakar Allah bai isa ba, ko ya ce wa Allah a ba wani kaza, to shi mutum bai sai wannan maganar ba sai in Allah ya ba shi izini cewa saba ki a ba wani kaza. Wannan abin na ƙarshe shine ceto. To kuma ayar ku gani, Allah ce kul du'ul ladina za'amtum min dunillahi, sai da su ud'ul ladina za'amtum min dunillah, ku kira waɗanda kuka riya ababen kira ne ba Allah ba, in ku isa ku kira su, mala'iku ne, aljanu ne, salihai ne, ba salihai ba ne, ku kira su. In ma kun kira su din, la yamlikuna mithqala zarra, ba sa iya mallakar gwargwadon ƙwayar zarra a sama ko a ƙasa, fis samawati wala fil ardi, a cikin sama ko a cikin ƙasa. Kaga wannan shine al-mulku istiqlalan, Allah ya kore shi. Sai wanne? Sai na biyu, wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da wata tarayya da Allah wajen mallakar sama ko ƙasa. A ce su da Allah suke mallakar su biyu ko su uku ko su huɗu, kamfani suka yi, ko wanda da jarin sa. Allah ya kore wannan, sai kuma ya ce wa ma lahum minhum min zahir, cikin su ba mataimaki da ya taimaka Allah wajen samar da sama ko samar da ƙasa ko saukar da ruwa ko fitar da tsirrai, shine zahir. Ya rage na cewa ya wani dan gatan Allah ne, ko ba haka ba, annabi dan gatan Allah ne, ko a ce shehi dan gatan Allah ne, ko wali dan gatan Allah ne. To kar ka yi musu da shi akan wannan, sai ka ce eh dan gatan Allah ne, amma baya wa Allah katsalan da cikin mulkin sa sai Allah ya baki izini. Shine abin da Allah ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto baya amfani a wajen sai ga wanda ya wa izini, in bai yi izini ba zai ba. A ce wannan sai ya nuna mulkin Allah kamulin mulki ne ta kowace irin fuska, ba wanda yake tarayya da ba mai mallakar wani abu a cikin sama ko kasa, ba wanda ya ce Allah ya mallaka, ba mai tarayya da Allah cikin mallaka, ko ba wanda ya ce ayi kaza sai in Allah ba shi izini ya ce ayi. Ko annabi ko mala'ika ko wali ko waye bai isa ya ceto ba sai da izinin Allah. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Shine nan wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ba wani mala'ika da zai ceto, ba wani mai ceto sai bayan Allah ya izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda.
An gane wannan ko? Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Ayushrikuna, su masu shirka ta riƙa taranya ma la yakhluqu shay'an, abin da baya iya halitta komai, su taranya shi da Allah, su sa shi kishiya ga Allah, wa hum yukhlaqun, alhali su ne ma ake halitta. Duk wanda zaka roke shi fa to ka sa kishiya ga Allah, to shi baya iya halitta wani abu, shi kansa halitta sa ce, to dan me zaka san sunan to kishiya? Ina ba za mu fahimta. Yanzu misali, ko kai a matsayinka na dan adam dan shekara 35 kana gafin karfinka, Allah ya baka lafiyayyen gabo, ya wadata ka da wadatacciyar lafiya. Sai ga wani dan adam da irinka, mai shekaru irin naka, matakin arziki irin naka, ya kamata inda akwai wanda zai tarayya da kai a duniya ko ya zama kishiyarka shine wannan. To amma kash sai zanto baya ji, baya gani, kaga kenan baya da ido, sannan baya gani, baya ji, sannan baya da yatsu, kuturu ne, sannan kuma gurgu ne, sannan kuma jahili ne, bai karatu ba. Sai wani ya ce da kai da wannan duk ɗaya kuke, ya zage ka ko ya yabe ka? Kar ka manta fa shi dan adam ne, wanda kai ma dan adam ne, ka kun yi tarayya wajen dan adantaka. Kar ka manta kun yi tarayyar shekaru. Kar ka manta kun yi tarayya ta matakin tattalin arziki. Kila kun yi tarayya ta jinsi ɗaya, launin fata, kila yaran ku ɗaya, kila a gari ɗaya, anguwa ɗaya aka haife ku. Amma da aka samu waɗansu bambance-bambance nan, yana da waɗansu siffofi na nakasa wanda kai baka da su, sai ka yadda a haɗa ka da shi. To yaya za a yi ka ɗauki wanda naqisun min jami'il wujuhi ka haɗa shi da kamilun min jami'il wujuhi? Domin duk wanda ba Allah ba naqis ne min jami'il wujuh, shi kuma Allah ta'ala kamil ne min jami'il wujuh. To ta yaya za ka haɗa su? Ka ce abin da za ka roƙa a wajen nan ka yi roƙa a wajen wannan, abin da ake wa wannan a iya wa wannan. Yanzu wannan ya zama mutum yaban Allah ya ko kushe Allah ya? Kushe Allah ya. Domin lokacin da ka haɗa Allah da wani nakasashe, ko dai ka dawo da Allah matakin wannan, ka kaskantar da Ubangiji, ko kuma ka ɗauki wannan ka tuntuɗa shi ya kai matsayin Allah. A cikin wanne ne ba mummuna ba, wanne ne mai kyau a ciki? Ba mai kyau a ciki. To wannan shine munin shirka. Domin duk wanda ka roƙa, ka tashi addu'a ka roƙe shi arziki, ka neme shi buƙata, ka nemi wani abu wanda ba a nema a wajen kowa sai Allah, ma'ana ka ce shi da Allah ɗaya suke. A nan ko dai ka ɗaga martaba shi ka kai shi da Allah, ko kuma ka dawo da Allah ka shi. Shine abin da kai. Wannan shine yasa Allah baya gafarta shirka idan an yi ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To idan sun ce ma na buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, wai abin da yasa muke bauta musu don su kusanta mu da Allah, to shi Allah ne yake ku biyo ta kansu ku zo wajena, ko su ne suka zaɓi su haka da son zuciyarsu? To ka gani abin da za a san idan sun ce mun yadda ba su da komai, Allah ne mai komai, amma mun roke su don su kusanta mu da Allah, sai a ce to shi Allah ne yake ku roke su don su kawo ku, ko ku ne kuka zaɓi ku yi haka? Ina inda Allah ya faɗa haka? Shi Allah ya ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kuma ya ce ud'uni astajib lakum. Bai ce ba ud'u fulanan li yad'uni fa astajib lakum, bai ce ba haka. Ku kira wani, shi wani ya kira ne in ansa muku, ta ku kira ni ku, ni kuma in ansa. Kaga me ya kawo kuma ka sa wani a tsakiya? Kaga babu wata hujja ta sa wani a tsakiya, ko waye wannan. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun. Wa la yastati'una lahum nasran, ba za su iya samun ikon taimaka musu ba, wala anfusahum yansurun, ko kawunan kuma ba za su iya taimakawa ba. Domin kowaye daga cikin halittan Allah shi kanshi baya iya taimaka kansa sai Allah ya taimake shi. To ina kuma zai iya taimaka maka? Shi kanshi baya iya biyan buƙatar kansa sai Allah ya biya masa tasa buƙatar, to ina kuma zai biya taka? An fahimta ko? Wa idza kanat hadhihi halu tilka al-aliha, idan wannan shine halin waɗannan alloli da ake bautata ma, waɗancan alloli da ake bautata ma, fa inna ittikhadha alihatan min asfahi safahi wa afdal al-batil. Ashe wannan ya nuna rikonsa a matsayin alloli, rikarsu a matsayin alloli yana daga cikin mafi wautar wauta, mafi batan bata, batan da ya fi kowanne ke. Tunda ka gane cewa su gajiyayyu ne, Ka gane cewa Allah ne mai mallakar komai, su ba sa mallaka ta kowace irin fuska. Ka gane cewa su ba sa iya halitta, su ma halittar su aka yi. Kuma tare da haka sai ka riƙe su a matsayin alloli. To ai sun rasa ɗaya daga cikin muhimman siffofi na cancantar mutum ya zama Allah ko ya zama abin bauta, shine ya zanto yana iya yin halitta. Duk wanda baya iya yin halitta to bai cancanta ya zama Allah ba. To wannan kaga dalili ne na hankali, domin wanda baya da kishi ma ba zai iya ba baki da sai la na sai dalili na biyu.
أن هؤلاء المشركين كانوا يقرون بأن الله تعالى وحده الرب الخالق الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه، وهذا يستلزم أن يوحدوه بالألوهية كما وحدوه بالربوبية، كما قال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وقال سبحانه: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقال عز وجل: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله، فقل فأفلا تتقون؟ فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Dalili na biyu cikin dalilan hankali anna haula al-mushrikeena kanu yuqirruna bi anna Allah ta'ala wahdahu ar-rabb al-khaliq alladhi bi yadihi malakutu kulli shay. Waɗannan mushrikai da kansu sun kasance suna tabbatar da cewa Allah kadai shine ar-rabb, mahalicci mai kuma kulawa da halitta shine ar-rabb, sannan shine al-khaliq alladhi bi yadihi malakutu kulli shay, wanda mulkin komai a hannun sai sun san haka. Dan mun karanta da zuwa la in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Shi ke ba da tsaro amma ba ya sa ba wani tsaro ba in ya nufi da azaba. Wa hadha yastalzimu an yuwahhidu bil uluhiyya. Idan kuwa har sun yadda shi kadai ne mahalicci, to ya zama wajibi su yi kadai ta shi da ibada, domin yadda ka shi kadai ke yin halitta to na haifar maka da kai yadda kuma shi kadai za a bauta. Inda mai halitta biyu ne to bautar ma sai aiwa mutum biyu. Idza ta'addada al-khaliq idan ta'addada al-ma'bud, wa idza tawahhada al-khaliq tawahhada al-ma'bud. Ka'ida ce idan dai har mai halitta din ya zama ɗaya, biyu, uku, huɗu, to wanda za a yi wa bauta ma ya iya zama ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma idan wanda za a yi wa mai halitta din ya zama ɗaya ɗaya ne, to ya kamata abin bautar ma ya zama ɗaya ɗaya. Shi kaɗai ke yin halitta, to kuma shi kaɗai za a yi wa bauta. Kamar wa hadu bi rububiyya, ya kamata da su kaɗai ta shi wajen bauta irin yadda suka kaɗai ta ta hanyar yadda cewa shi kaɗai na rabu. Kamar yadda Allah ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. أنا الله يتي اعبدوا ربكم وبوتا سامو Ubangiji. Kamar mai tambaya ya ce wani ne Ubangiji, sai ce allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku shi kadai, wallazina min qablikum, ya kuma halicci waɗanda suke kafin ku. Ku bauta ta masa din shi la'allakum tattaqun, dan ku zaman lo masu takawa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shi ne wanda ya sanya muku kasa ta zanto shimfiɗaɗɗiya, wa sama'a bina'an, ya sanya muku sama ta zamanto gini, wa anzala min sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi min thamarati rizqan lakum, ya fitar da dangin kayan marmari ko dangin 'ya'yan itace rizqan lakum, dan su zama arziki a gare ku. Fa la taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, kar ku sanya ma Allah kishiya alhalin kun sani. Anan Allah ya faɗa khasa'is na al-ma'bud, ba wanda za a yi abu ya nawa abin bauta sai yana da wannan khasa'is. Na farko al-khalq, Allah bai khalaqakum wallazina min qablikum. Na biyu wato tahwil.